Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Mizanin Hankali, wallafar Hassana Abdullahi Hunkuyi. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda Baba Yusi mai gadi ya ci gaba da faɗin, ƙarshen zamana ya zo a gidan nan. Don yau shekara ta kusan 25 ina gadi, ba mu taɓa samun saɓani da Hajiya Laila ba. Allah ya gafarta miki Hajiya. Allah ya sa can tafi nan, ya kyautata makwancinki. Halinki na gari ya biki. Cikin lokaci kankani rasuwar Hajiya Laila ta yi tambari a garin Kaduna da kewaye. Kankace kwabo, jama'a sun yi dafifi wajen jana'izarta. Hakika ta samu mutane kwatankwacin irin yadda mijinta Alhaji Jibo ya samu. Wannan alama ce ta rahamar Ubangiji. Ba a yi jinkiri ba aka kai ta kushewarta. Mutane suka yi ta faɗin albarkacin bakinsu tare da yi mata kyakkyawar addu'a da yabo. Rasuwar Hajiya Laila ita ce sanadin faruwar abubuwa masu yawa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Bayan kwanaki 7 aka tara malamai da dangi na kusa don rabon gado. Hajiya Laila ba ta da ɗa, ballantana jika, ‘yan uwa ma ba ta da su sosai. To amma tana da ɗiyar ƙanwarta, wato Nazifa, sai kuma ƙanin kakanta. Hajiya Laila ta bar wasu ci akan yadda take so a raba dukiyarta, ko kuma in ce ta tsara yadda take so ta yi kyauta da dukiyarta. To amma Kaisar ya yi ruwa ya yi tsaki. Dole a tara dukiyar a kasa a faifai, kowa ya kwashi nasa kamar mara ilimi. Barista Sunusi lauya ne mai zaman kansa, kuma shine lauyan Hajiya Laila. Shi ke kula da dukiyarta da dukkan sauran harkokinta. Zaman Hajiya Laila yake yi, kuma shine ya kira wannan taro na rabon gado. Ya buɗe wani fayil, ya ɗauko takardu da suke bayani akan dukiyoyin marigayiya, ya miƙa wa ƙanin kakan Hajiyar, wato Alhaji Musa. Alhaji Musa shekarunsa 85 a duniya. Ya tsufa ainin, dan ma akwai jin daɗi da ya fi haka ta kwarkwashewa. Ya fara magana baki na rawa. Lauya, me zan iya gani a wannan farar takardar? Ka san ka yi wa kanka ƙarya. Kawai ka karanto kowa ya ji. Barista Sunusi ya buɗe takardar farko ya fara karantawa kamar haka. Jerin dukiyar da marigayiya Hajiya Laila ta mallaka. Laila Supermarket. Sai gidajen haya guda biyar, kowanne akwai ɓangare biyar sama da ƙasa. Gidajen mai guda uku. Sai manyan motocin ɗaukar kaya guda takwas. Da kuma gidan gona shida. Akwai gidan kiwon kaji guda biyu, sannan akwai tsabar kuɗi wuri na gugar wuri har naira 16,850,000. To kaka, ka ji iya adadin dukiyar Hajiya Laila waɗanda na sani, wanda ni ne lauyan da ke kai kawo a kansu. Alhaji Musa ya kiɗime da jin wannan tsabar kadarori. Kafin ya yi magana, Kaisar ya katse shi. Ina da magana, wannan dukiyar ba nata bane duka. Akwai na marigayi Alhaji Jibo mijinta, ko da ya rasu ba a raba gado ba. Ita ce ta ci gaba da riƙe ragamar komai. Don haka ina shawartar ku, kafin a raba yana da kyau a ware nasa dukiyar a bawa magadansa. Sannan daga baya sai a raba na Hajiyar. A nan take Barista Sunusi ya fidda wata takarda ya ce, yau shekara 15 ina hulɗa da su marigayiya. Ina da tabbacin kafin Alhaji Jibo ya rasu sai da ya raba dukiyarsa gida uku. Ya ba wa marigayiya Hajiya Laila kyautar kashi ɗaya, sauran kuma aka raba gado. Wannan ita ce takardar shaidar. Alhaji Musa ya yi tari da ya lafa masa ya ce, ni kaina shaida ne akan haka, domin a lokacin sai da Alhaji Jibo ya kira ni, a gabana aka yi komai. Nan take bakin Kaisar ya mutu murus. Don haka ya yi shiru yana sauraron malamai suna ta kasafta yadda shari'a ta ce a yi rabon gado, musamman idan mutum ba shi da ɗako jika. Cikin haka kuwa Nazifa ta fito da wata takarda wadda ita Hajiyar ce ta rubuta da hannunta, inda take so a bawa Razika kaso 1 cikin 3 na dukiyarta. Tunda aka yi rasuwar ta ga takardar a ƙarƙashin gado. A da ta so ta yaga ta ƙi nunawa don tana shakku da zargin anya Hajiyar ce ta rubuta kuwa, don rubutun sam bai yi kama da rubutun Hajiya Laila ba. To amma daga baya zuciyarta ta nutsu da cewa Hajiya ce ta rubuta a bawa Razika waɗannan dukiya, haɗi da hannun jarinta na maƙudan kuɗaɗe. Nazifa ta gabatar da wannan takardar bayan 'yan wasu mintuna da malamai suka yi nazari a kai, suka wanzar da wasu cin marigayiya, inda Sheikh Ibrahim ya ci gaba da bayani. Idan mamaci ya bar wasu ci a ba wane ko wance kaso kaza daga cikin dukiyarsa idan ya mutu, to ana dubawa a ga yawan dukiyar tasa da kuma adadin da ya ce a kyautar ko a sadaukar. Muddin idan ya wuce yadda shari'a ta ce, to ba a bayarwa. To, kun ga wannan bai saba da shari'a ba.
Don haka ga takardar supermarket, gidajen mai da na hannun jari a bawa Razika. Kaisar ya yi saurin miƙa hannu zai karɓa. Nazifa ta riga shi, bata ko kalli inda yake ba, ta tura a cikin jakarta. Haka aka ci gaba da cikawa Hajiya Laila wasu cinta na raba kyautar dukiyarta da ta yi tun tana da rai. Duk wanda aka ambaci sunansa, Nazifa ce take karɓa ta ajiye a hannunta. Sai daga ƙarshe aka kira Kaisar aka damƙa masa nasa kyautar da marigayiya ta yi masa kafin rasuwarta. Tuntuni ya san da batun ba su Jiba Shopping Complex. Shi yasa yanzu da aka ambato shi haɗi da damƙa masa takardun, a wulaƙance ya karɓa. A tunaninsa kamfanin aina Alhaji Jiba ne, ba na Hajiya Laila ba. Babu godiya bare na gode ko kuma addu'a. Kai daga ƙarshe ma kasa daurewa ya yi, sai da ya ce, "Jiba Shopping Complex na marigayi Alhaji Jiba ne, kuma tuntuni aka bani shi, bai kamata a kutso da shi a nan ba. To amma bari in tambaye ku, shin kuna nufin bani da gadon komai kenan a cikin dukiyar Hajiya?" Sheikh Ibrahim ya yi gyaran murya ya ce, "Baka da gadon Hajiya Laila, wannan ma da aka baka ba gado ba ne, don ko tsinke shari'a bata ce a baka ba da sunan gado. Dukiyar Hajiya Laila na magadanta ne, daga Nazifa sai kaka Alhaji Musa." Nazifa ta dafe ƙirji. Yanzu duk yawan dukiyar nan daga ni sai kaka Alhaji Musa muke da gado? Kawai sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Allah ya ji kanki da rahama Hajiya." Duk suka ce amin. Kaisar ya daka mata tsawa. "Da Allah rufe mana baki, kukan gulma da kinibibi take yi. Munafurci ne kawai. Dama haka take so a mallaka mata dukiyar gaba ɗaya. Dama can ta kosa Hajiyar ta rasu. To ta rasu, wa zaki wa kukan gulma a nan?" Barista Sunusi ya daka masa tsawa. "Kaga malam, kada ka kawo mana shirme da maganar banza a nan. Kai kanka na lura da kai. Murna za ka yi idan an mallaka maka gaba ɗaya dukiyarta. To ka sani kai baka da gadon Hajiya. Kowa ya san kai ɗan ƙanin mijinta ne, ma'ana ƙanin Alhaji Jiba ne ya haife ka. Kaga a wancan lokacin ma inda a ce babu Hajiya Laila, to kai ne kake da gadon Alhaji Jibo. Yanzu kuwa lokacin Nazifa ne, domin ita ce ‘yarta ta jini, ma'ana suna da dangantaka ta jini. Kai kuwa fa, there is no blood relationship, so ka yi haƙuri da abin da ka samu." Kaisar shi ma ya daka masa tsawa. "Please just keep quiet, ka bar malamai su yi magana, ina ruwanka a ciki?" Zuciyar Kaisar ta ci gaba da ɓaci. Don haka a nan falon ya tafi ya bar takardun shaidan mallakar Jibo Shopping Complex da aka bashi. Babu wanda ya bi ta kansa, suka ci gaba da tattaunawa akan abin da ke gabansu cikin kwanciyar hankali. Da haka kowa ya watse. To sai dai sun tafi sun bar Nazifa cikin halin damuwa da tunani da kewar Hajiya Laila da ta mijinta Kaisar, wanda duk ta shaƙu da su sosai fiye da zaton kowa. Tun fa suna yara ƙanana suke tare da Kaisar. Gashi an wayi gari ya dankara mata saki ta waya. Alhali tana matuƙar sonsa da ƙaunarsa. Shin yaya za ta yi da aukuwar wannan ƙaddara? Babu Hajiya Laila, babu miji, babu aurenta. Sai dai haƙuri. Bayan 'yan gaisuwa sun ɗauke ƙafa, ta shiga ɗakin marigayiya, ta tsaya shiru tana tuno tsawon shekarun da Hajiyar ta yi tana jinya. Ta faɗa a fili, "Allah ya ji kanki da rahama." Ta zauna a bakin gado tana lissafi. Yau kwanan ta 2 bata ga ɗanta Afan ba, Kaisar ya ƙi zuwa da shi. Hawaye ya zubo mata, ko dama can ta san ita ce kawai take son Kaisar, domin tun farkon son a haɗa su aure ya yi gardama, da rarrashi da ban magana, har da su toshiyar baki da marigayi Alhaji Jibo da marigayi Hajiya Laila suka bashi, sannan ya yarda da zancen auren nasu. Nazifa ta yi shiru tana tunani. Cikin haka ta yanke hukuncin da ta zartar. Da wannan batu ta kwanta bacci. To sai dai ta yi baccin ne a wahalshe, saboda miyagun mafarkai da ta yi ta yi. Na ƙarshe-ƙarshen wanda ta yi shine ya fi firgita ta. Mafarki ta yi ga Razika tana janye da ita zuwa wani ƙaton gida, ta ajiye ta tare da wasu mutane waɗanda bata san su ba. Can bayan tsawon wani lokaci Razika ta zo ta fito da ita daga cikin wannan gidan. To a daidai wannan guri ta farka tana salati tare da alhini. Hakika ta ɗasa wa zuciyarta tsanar Razika. Kila shi yasa koyaushe take tsaya mata a rai. Gashi a dalilin haka tana munanan mafarkai da ita. Ta duro daga gado, ta yo alwala, ta zo ta yi sallar nafila. Iya adadin yadda ta gaji. A nan zaune bisa sallaya, kiran sallar farko ya riske ta. Ko da ta yi sallar asubahin bata koma ta kwanta ba, sai ta ci gaba da karatun Alƙur'anil Karim. Domin shi Alƙur'ani zancen Allah ne. Kuma falalar karatun Alƙur'ani akan sauran maganganu kamar ɗaukakar Allah ne akan halittunsa. Karanta Alƙur'ani kuwa shine abin da ya fi falala Kan dukkan abin da harshe ke motsi da shi. Tun kafin ta dasa aya, ta ji wani sanyi ya ziyarci ruhinta. Haushi da kishin Razika da take ji kaso 59 ya gushe. Don haka ta tashi da hanzari ta shiga wanka. Karfe 8 daidai Mashiɗa ta shigo mata da abinci. Don ita Nazifa tana cin abinci da wuri. To amma a yau ta ce wa Mashiɗa ta mai da kayan abincin. Mashiɗa ta yi jim kafin ta yi magana ta riga ta faɗin. Idan na dawo zan ci. Yanzu unguwa nake son zuwa. Sannan kafin in dawo ina so ki faɗa wa ma'aikatan gidan nan gaba ɗayansu su haɗu, ina son yin magana da su. Mashiɗa ta gyaɗa kai. Zan faɗa musu yanzun nan. Bari ma in fara isar da saƙon akan mai gidana Baba Yusi, ko ban da shi dukkan ku na ce, ban cire kowa ba. Ta kwashi tulin fayil da takardunta ta nufi mota. Maimakon ranta ya mata daɗi, a'a, sai ranta ya dugunzuma da ta tuno wai duk tarin motocin Hajiya Laila duk nata ne. Gaba ɗaya mallakinta ne, ta faɗa a ranta, ina zan kai su? Wallahi ba zan iya ba. A cikin motar ta ta fita sai gidan Kaisar. Abin takaici da ƙona zuciya, tun daga gate take jiyo kukan Affan yana faɗin zan sha ti. Bata jira mai gadi ya buɗe mata ƙofa ba, ta yi fakin ta shiga da ƙafa. Me za ta gani? Tsubin tarkacen kayanta ne jibgi a waje, daga waje guda kuma Affan ne zaune a gefe yana shirga kuka. Da sauri ta je ta ɗauke shi, ta nufi falo inda ta iske Kaisar yana ƙoƙarin sauke hotunan falon tun daga nata, na Hajiya Laila da ma waɗanda suke tare a cikin hoton, duk ya kifo da su ƙasa. Nazifa ta tare shi, wurinka na zo, mu yi magana ta fahimta. Ya dube ta sama da ƙasa, fuskarsa babu annuri ya ce, me kika zo yi min a gida? Ba na sake ki ba? Ji ta yi tamkar ta fashe da kuka don takaici. Ya ta iya, dole ta haɗiye shi domin sulhu ta zo yi. A raunane take faɗin, ka yi wa Allah, ka zauna ka saurare ni. In saurare me? Ya faɗa yana huci. Nazifa, kin nuna min ba a bakin komai nake ba a wurinki. Kin manta lokacin da ta yi saurin katse shi. Don Allah ka yi shiru. Ni ba tone-tone ne ya kawo ni ba, amma ba zan fasa faɗa maka yadda na yi baƙin cikin sakina da kai ba. A lokacin da nake cikin wani yanayi da babu wanda ya kamata ya lallashe ni, ya bani baki kamar ka. Don girman zati, ka janye maganar sakin da ka yi min, mu dawo mu ci gaba da aurenmu. Idan maganar dukiya ce ka gansu. Ta miƙa masa fayil da takardu. Na bar maka ka ci gaba da juyawa. Na ɗora ka akan dukkan harkokina. Maganar aurenka da Razika na yarda na amince, ka auro ta mu zauna mu biyu. Muddin yin hakan zai sama maka farin ciki madawwami da kwanciyar hankali. Kaisar ya amshi fayil ya buɗe kowace takarda daga ciki, sannan ya watso mata yana mata sababi. To Hajiya Naira, bari ki ji, kuɗinki ba sa gabana, hasali ma kin fi ƙarfina a yanzu. Idan iddarki ta cika, ki samu wani miloniya irinki ku yi aure na masu gidan rana. Ke ma kin san talaka sai talaka, kamar yadda attajira sai attajiri. Kin gani yanzu talaka ne, shi yasa na ga gara tun wuri in kama kaina, in rungumi talauci na, in je ga talaka ‘yar uwata wato Razika. Ina yi miki albishir da Razika ta fi ki ladabi, biyayya da kuma kamun kai. Idan kuma wani kyau ne baki fita ba, sai dai ki nuna mata farar fata da iya shafa mai mai tsada. Nazifa ta yi shiru tana sauraron munanan kalamansa. Abin mamaki baya karewa. Wai yau an wayi gari agwagwa tana ƙin ruwa. Hawaye ya cika mata kwarmin ido, tausayin kanta ya kama ta. Abu kamar aikin sihiri, an wayi gari Kaisar baya santa, ita da dukiyarta. Hakika bata taɓa zaton za ta mallaka masa dukiyarta ya ce a'a baya so ba. A yadda ta daɗe da saninsa shi mutum ne mai son naira, mai son kashe su. Murya a sanyaye ta je ta ajiye masa takardun haɗi da faɗin. Ka je ka yi nazari akan dukkan abin da ka yi min. Ka auna a mizanin hankali ka gani, shin ka kyauta? Ta sa kai ta fita rungume da Afan da ta shimfiɗe a baya, sannan ta tashi motarta cikin matuƙar ɓacin rai. Tana zuwa gida Mashiɗa ta karɓi Afan, ta je ta yi masa wanka, ta ba shi shayi ya sha. Ita kuwa Nazifa sai da ta shafe kusan awa ɗaya a zaune tana kuka. Daga ƙarshe ta ba wa kanta haƙuri, sakamakon tunowa da ta yi inda Allah ya ce yana tare da masu haƙuri. Ta fito falo inda gaba ɗaya ta tarar da ma'aikatan gidan gurfane kowa cikin jimami da alhinin dalilin tara su. Da yawa daga cikinsu sun fara ƙiyasta taskun da za su shiga muddin zargin su ya tabbata. Wato dai suna zaton korarsu za a yi daga aiki. Bayan sun gaisa, Nazifa ta fara kiran mai gadi Baba Yusi, wato mahaifin Razika. Ta yago takardar cek ta yi rubutu ta miƙa masa tare da faɗin kyauta ce daga marigayiya na ƙarshen shekarar da take muku. Banda shi kuma ta bar wasiya a baka ƙaramin gidanta da yake kusa da wannan gidan da muke ciki. Baba Yusi ya fashe da kuka yana faɗin Allah ya ji kan Hajiya da Alhaji.
Halinsu na gari ya bi su. Duk suka amsa da amin. Nazifa ta ci gaba da magana. Matar kama shi ɗaga nata. Kuɗi ne gashi a rubuce a cek. Mun ta riga dina, kai ma ga naka. Ina Mubarak direba, kai ma ga naka kyautar. Sai Baraka, ke ma ga taki. Ta miƙa mata, haka ta bi duk ma'aikatan ta ba su kyautar da Hajiya ta rubuta da hannunta kafin ciwon ta yi tsanani. To, yanzu waye ya rage, in ji Nazifa. Mashida ta ce, saura Razika, tana can a boys quarters tare da Kaisar. Nazifa ta yi saurin faɗin, ai na sani, don haka ku je ku ci gaba da ayyukanku da kuka saba yi, babu abin da zai tsaya. Sai dai idan mutum ne da kansa ya ce ya gaji. Tunda suke da Nazifa, ba su taɓa jin daɗi ba irin na yau. Hakika ta saka su cikin farin cikin da bata sallame su ba, har sun miƙe ta dakatar da su. Maganar yin abinci ana fita da shi saboda Allah, duk kada a fasa. Ku ci gaba, idan Allah ya so, dukkan wasu ayyukan alkhairi da ake yi a lokacin rayuwar Hajiya ba za a fasa ba. Abin da nake so da ku kawai shine ku dage da yi wa Hajiya da Alhaji addu'a. Duk suka watse suna masu ɗaukar alkawarin yin addu'ar a kowane lokaci. Nazifa ta shiga ɗaki tana juya maganar Mashiɗa. Wai Kaisar ya zo kuma suna can tare da Razika suna hira. Wayyo Allah! Kishi balbal ya taso mata. Cikin wani yanayi Razika ta shigo riƙe da hannun Affan. Anti, an ce kina kira na. Da Nazifa ta bi ta zuciyarta, to da tana juyowa shaƙe Razika za ta yi. To amma zuciyar musulunci ta yi rinjaye a kanta, shi yasa ta samu bakinta yana furta billahi. Nan take shaiɗanin da ya ziyarce ta ya arce. Murya ɗan dashe ta nuna kujera ta ce wa Razika zauna. Razika ta zauna akan kujerar kwalliya da ke kusa da madubi. Tana ɗari-ɗari, gabanta yana faɗuwa don ta san Nazifa kamar yadda ta san yunwar cikinta wajen keta da mugunta, don kiranta ba alkhairi ba ne, ta dai zama tauraruwa mai wutsiya. Nazifa ta yi gyaran murya, Afan, je ka yi wasa kaji. Ta buɗe jakarta ta ɗauko lollipop ta miƙa masa, shi kuma ya miƙa wa Razika yana faɗin, Anti, buɗe min. Ta buɗe masa ta bashi, ya fita da gudu. Hakan ya ba wa Nazifa damar duban Razika kai tsaye ta ce, magana za mu yi ta fahimta. Ta yi shiru tana jiranta, tana son ta ji abin da Razikar za ta ce. Don haka ta faɗa a ranta, bai kamata in dinga tsanar yarinyar nan ba. Dubi dai yadda take son ɗana, da kuma yadda mahaifinta yake daraja ni, kamar ni ce sama da shi a shekaru. Haka ma matar babanta Mashiɗa yadda take girmama ni. Dubi ita kanta Razikar yadda take bani matsayi anti sama anti ƙasa. Duk kuwa da irin tozarci da kyara da hantarar da nake mata, amma bata taɓa zagina ba. To don me zan dinga tsanarta? Razika ta katse mata tunani. Anti, kin yi shiru baki ce min komai ba. Nazifa ta miƙe ta isa bakin windo. Dan gani ta yi kamar an tsaya ana musu laɓe. Sai dai bata ga kowa ba, ta dawo ta zauna tare da kiran sunan Razika. Razika ta amsa a ruɗe cikin yanke shakku. Razika, na san kina sane da sakina da Kaisar yayi saboda ke ko? Na san kin san Hajiyata har ta kwanta dama tana matuƙar son ki da ƙaunar ki ko? Idan ma na ce ta fi son ki da ni ban yi ƙarya ba. Haka ne? Razika ta yi shiru tana jimami. Hakan ya ba wa Nazifa damar ci gaba da faɗin. Razika, ke shaida ce akan matsanancin son da nake wa baban Affan. To don me ba za ki dube ni duban rahama ba ki bar min mijina? Don me za ki ci amana ki aure min miji? Idanta yana tara ƙwalla. Saboda ke faya ya datse alaƙar auratayyar mu. Don Allah ki dubi irin karamcin da Hajiya ta yi miki. Ki dubi maraici na. Ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da kowa. Kaisar shine kaɗai ya rage min. Idan kika cire kaka Alhaji Musa, na shaƙu da Kaisar fiye da zaton kowa. To gashi yanzu ya sake ni. Ta tsagaita da maganar tana share hawaye. Tsawon minti ɗaya babu wanda ya yi magana. Daga ƙarshe Nazifa ta ɗauko takardu ta miƙa wa Razika. Takardunki ne na ɗazu. Na je boys quarter na ba wa Baba Yusuf ya ajiye miki a matsayinsa na mahaifinki. Amma ya ƙi karɓa. Ya ce in baki hannu da hannu. Kyautar Hajiya ce da ta bar wasiya a baki. Duba ki gani. Razika ta amsa tana share hawaye. Kafin ta yi magana, Nazifa ta ci gaba da faɗin. Ni kuma zan mallaka miki 1/4 dukiyar da na mallaka. Razika ta yi saurin kallonta tare da neman ƙarin bayani. Ƙwarai da gaske nake yi. Amma sai dai idan za ki haƙura da son mijina, sannan zan ci gaba da ɗaukar duk wata ɗawainiyarki ke da iyayenki. Mahaifinki daga yau na cire shi a matsayinsa na mai gadi. Na riga na samo wani mai suna Habu. Hakan ba yana nufin za a daina biyan sa albashi ba ne, a'a. Na yi hakan ne don ya je ya huta, ya ji da tsufansa. Ai Hausawa sun ce, daɗewa a bauta ‘yanci ne. Na taso tun ba ni da wayo, na ga Baba Yusi yana gadi a gidan nan. Shi yasa na ga gara ya je ya huta. Sannan kuma Na ninka albashinsa sau uku. Banda haka ke kuma a faɗin ƙasar nan ki faɗi inda kike so ki je karatu, wanda dama na daɗe da sanin shine burinki a rayuwa. Rashin lafiyar Hajiya ta ce ya dankofar da ci gaban karatunki. Idan kuwa kin ga aure kike so, to ki fitar da miji nan da sati ɗaya, amma ban da Kaisar. Nazifa ta dasa aya tana jiran ta ji ta bakinta. Razika ta fara magana cikin shashshekar kuka. Ni dama wallahi Anti Nazifa ba son yaya Kaisar nake ba. Hasali ma ban taɓa jin sansa ba, shine dai yake matsa min lamba akan dole sai na so shi na aure shi. Haba, yaya ma za a yi na iya auren yaya Kaisar alhali yana mijinki? Ko babu komai na ɗauke ki tamkar yayata ce wacce muka fito ciki ɗaya. Ke ce dai tuntuni baki fahimci hakan ba. Kuma ban da haka, Hajiya ta ce na riƙe ki tamkar yayata wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya, haka ma yaya Kaisar. Don haka aure na da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Daɗin furucinta ya sa Nazifa matsawa dab da ita, ta riƙo hannunta a yayin da hawaye ya silalo wa Razika. Nazifa ta shiga jijjiga ta. Ya isa haka, share fuskarki kada ma shiɗa ta jiyo shashshekar kukanki ta zaci ko wani abu ne ya faru. Kin ga tana kai kawo a falo da sto. Ki shiru, na yarda da dukkan kalamanki. Na kuma gode, amma ina so ki yi min wani taimako guda ɗaya jal. So nake yi ki ce wa Kaisar ya maida ni ɗakina a matsayin matarsa. Na san yana jin maganar ki matuƙa. Razika ta yi saurin amsawa. Amma kuma anti, maganar bani dukiyarki da kika ce zaki, wallahi na yafe, ba zan karɓi ko kwandala ba. Nauyinmu da kula da lafiyarmu da ɗaukar nauyin karatunmu da kika yi ya gama mun komai. Allah ya ji kan Hajiya da Alhaji, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Banda haka, dama anti, na so tun jiya in faɗa miki cewa na samu alert daga banki na ta hannun Barista Sunusi da ya turo min da naira miliyan 5 wanda Hajiya ta bashi ya tura min tun kafin rasuwarta. Miliyan 5, Nazifa ta jinjina yawan kuɗin. Tsawon minti ɗaya babu wanda ya sake magana. Razika ta yanke shirin da faɗin, "Ni zan wuce boys quarter, ina yi wa baba wanki. Idan kuma inna ma shiɗa ta yi masa, to zan tsaya in taya ta girki. Ko kina buƙatar wani abu ne daban saɓanin wanda ake dafawa a gidan?" Nazifa ta girgiza kai. "Bana buƙatar wani girki daban, duk wanda kuka yi zan iya ci." Duniya mai sauyi, inda a ce a lokacin baya ne. Sam Nazifa ba ta cin girkin yawa idan ta zo, sai dai a yi mata nata na daban. Ko lokacin da bata yi aure ba, haka abin yake. Sanin hali ya sa Razika ta yi mata ta yi. Har ta miƙe za ta tafi, Nazifa ta ce, "Za ki tafi, baki faɗa min ƙasar da kike sha'awar zuwa karatun ba." "Anti, duk inda kike so, ni ma ina so. Amma ban da ƙasar waje. Maganar gaskiya na fi so na yi karatu a ƙasata." Nazifa ta gyaɗa kai. "Shikenan, babu komai. Ki je idan kun gama ayyukan, ki kawo min takardunki. Sannan kuma ki dafa wa Afan indomi da ƙwai." Razika ta fito tana godiya. Har ta kusa fita, Nazifa ta miƙa mata mabuɗin mota ta ce, "Na baki kyauta, saboda mutunta ni da biyayyar da kike min." Razika ta zaro ido saboda mamaki. "Anti, kin bani motar ki da kike ji da ita? Oh, gaskiya ina matuƙar godiya a gare ki. Dama tun Hajiya na da rai, ta so siya min mota, amma na ki amincewa don gudun surutun jama'a." Nazifa ta katse ta. "Surutun jama'a kamar na suwa dawa, ni ce dai kike tsoron kada na yi ƙorafi. To gashi ni na baki da hannuna, sai in ga masu surutun." Da gudu Razika ta bar shiyar ta isa kicin inda Mashiɗa da su Baraka ke aikin abincin rana. Ta karkaɗa wa innarta mukullin mota a kunne. "Anti Nazifa ce ta bani motar ta. Akwai bayani, bari in gama wa baba wanki. Ko kin yi masa ne?" Mashiɗa ta girgiza kai. "Je kiki masa, ki haɗa da nawa." Bayan sati ɗaya ne Nazifa bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta sake komawa gidan Kaisar akan batun aurensu. Babu shamaki ta kutsa kai cikin ɗakin baccinsu, ta same shi kwance yana magana a waya cikin nishaɗi. Nan take zuciyarta ta ɓaci, ta ayyana da Razika yake magana, ta tsaya kusa da windo don ta lura hararta yake yi. Cike da fara'a ya yi sallama da wanda yake maganar, sannan ya juyo wajen Nazifa cikin ɓacin rai ya ce, "Menene ya kawo ki ɗakin bacci na? Ko ma menene, ba sai ki jira ni in fito ba?" Ta haɗiye fushi da kishi sannan ta ɗan marerece murya. "Ka yi haƙuri idan hakan da na yi laifi ne." To, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba.